Now, before now, many people have spoken not too well about present administration, nay, President Muhammadu Buhari, about his appointment of the elderly, for so to say. Now that he has brought a 40-year-old man to the EFCC, if you have opportunity to be the president's advisor, what would you advise him henceforth in the many years that he has?
I will actually keep advising him to maintain the momentum. He has seen the ovation that followed this nomination. So if he has good advisors around him, they should tell him the Nigerians are happy about this nomination, so he should sustain the momentum. That is my advice. That you more young people, but through a careful search also, so that we don't become victims of exuberance. It's not every young man that there are a lot of young men who started as young men and have become disasters, because they were not carefully selected. For in the multitudes, there can always be evil. Yes.
So what is your advice to the youths of today? That is one question. And another one, so that I don't ask again. The use of social media.
The use of social media must understand that they should cross-check their fact before publication. That is one area where I was tempted. I mean tempted. I was tempted to support the proposal, to guard the social media. Because you see somebody will publish a very deadly information that he sat in the comfort of his room to fabricate. And this can do a great deal of destruction on the system. So they should always cross-check their informations before they publish it. For example, they said the nominee was detained and he sold a property. And he has told the world, calling names from the commission. And the laws, the act, the law was circulated sufficiently among members. We saw that just one thing led to the other. We got to the conclusion that the social media is one dangerous sector in the country that will have to work hard to oversight. Otherwise, there is going to be a lot of problem.
Now, distinguished, some school of thought believe that kidnappers and bandits should be pardoned for whatever offense that they have committed. Do you believe that people who maim and kill, kidnapping people, collecting millions of naira should be pardoned?
Who said that kidnappers should be pardoned?
Gumi, Sheikh Gumi, of Kaduna State.
Well,
Bandits.
And kidnappers, yes.
bandit. I don't think that is represent popular view in Nigeria. It is not. Because for someone who had been victim, not necessarily even being a victim, for a human being to see how these people kill for sport, I don't think you will be comfortable with such a comment. So I think the law should take a full course where kidnappers are caught. Because I'm aware in some states there are death sentence against kidnappers. Those who kidnap, because the purpose is to kill. If you don't pay, they kill you. That has been the trend. And if you are not lucky, you are suffering from one underlying serious ailment, you could die in their hand. So we're talking about sanctity of life. So when you say that, you'll encourage more youth who have nothing doing to go into that venture and promote that evil enterprise. I think it's not good. It's not a good thing at all to contemplate, actually.
Okay, thank you. You want to say another thing?
Ina son zan ɗan yi Hausa da kai, distinguished.
Okay.
Yau kun tantance wato wanda shugaban ƙasa ya turo muku bisa ƙoƙarinsa na ya naɗa a matsayin shugaban hukumar EFCC. Da dama kafin wannan lokaci an ta raɗe-raɗi a kan shi wannan mutum da ake son a naɗa.
Amma abin da ya bayyana a zauren majalisa yau, sai muka ga kamar abin ya canza. Ya kuka kalli wannan bawan Allah shi Abdulrashid Bawa?
Eh, yadda ka faɗa, an yi maganganu da yawa. Wasu mu mun kyautata zato wasu maganganun gaskiya ne, ashe kuma ba haka ba. Abin da ya sa muka ce mai yiwuwa haka ne, ashe in ka ji gefe ɗayan za ka fahimci me ke faruwa. A yau ne muka gane cewa abin da ake ce da ta social media abu ne wanda idan ba an yi la'akari da shi ba, zai hallaka ƙasar nan baki ɗaya. Domin wannan ɗan talikin ya nuna cewa ya isa ya yi aiki. Kuma yadda muka saurare shi, maganganun da ya yi da kalamai da suka fita bakinsa, ba sai an gaya maka cewa ya isa ya yi aikin ba, in ba ma ya fi ba. So, saboda haka muna farin ciki da wannan nomination da shugaban ƙasa ya yi, kuma muna so mu dada encouraging ɗinsa ya ci gaba da fidda mutane wanda za su taimake shi a biyan buƙatan abin da ake so. Wannan shi ne abin da nake son faɗa. A ci ma burin gwamnati in essence.
Wato akwai abubuwa biyu. Na farko, yin wannan naɗi zai taimaki matasa masu tasowa da zaƙulo ire-irensa matasa waɗanda za su taimaki gwamnati ta aiwatar da burinta. A waje ɗaya ka yi maganar abin da ke faruwa a social media. Nan ɓangaren ma matasa ne akasari suke irin waɗannan. Waɗanne shawarwari za ka ba wa wannan ɓangare guda biyu?
A shawarar da zan bai ma matasa masu rubuce-rubuce a social media shine kafin su rubuta wani abu, ya kasance suna da cikakken bayani ko kuma sun bincika a ɗayan ɓangare. Mutum zai taso da wani labari da shi ya zauna shi ɗaya a ɗakinsa sai ya rubuta, mai yiwuwa domin ya ƙi jinin wani ko yana da ƙiyayya ga wanda yake rubutu a kansa. Wannan bai da kyau kuma ba za ta kai mu gaba ba. Dole matasa su koyi darasi kan rubuce-rubuce abin da ya kyautata ma ƙasa. Su daina hallaka mutane ta bisa rubuce-rubuce da suke yi, domin bai da kyau. Yau da mun gani a sarari akan wannan ɗan talikin so ake yi na hallaka shi, kuma domin ƙyashi da kuma munafinci. Wannan bai da kyau sam.
Mun gode da su.
Yawa.